In ka fahimci wannan muƙaddima, don Allah ya yarda ka fahimci kashi 20 cikin 100 na gane littafin. In ka gana ce fiya, in dai ba ana magana ba ne akan wata mata, to ina nufin mudawwana. In dai ka ja ce fiya, to wannan bayanan yana cikin mudawwana. To menene mudawwana? Mudawwana wani littafi ne da ya kunso fatoyi na Imam Malik da hadisai ciki da maganganun sahabbai da kuma maganganun manya-manyan tabi'ai. Wannan littafi Imam na Malik ba shine ya rubuta mudawwana, shi bai masanta ba. Amma almajirinsa da ake kira Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi. Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi, in kana jin wanda ya kashe dukiyarsa ɓangaren neman ilimi, to shi ake kira Ibn Qasim. Nan mun yi wa ba'ad faqad sa'alani jama'atun abana Allahu li wa lahum ma'alim at-tahqiq wa salaka bina wa bihim anfa'a tariq al-muqtasara ala madhhab al-imam Malik bin Anas rahimahullah mubayyana lima bihi al-fatwa fa ajabtu su'alan ba'da al-istikhara. To mun yi nan za mu tashi mushiran bi fiha. Malam yana baka ki yau, yana baka mabudin gane wannan littafin. An gane ko? Mu tsaya, yana da muhimmanci ba. Mu kula da kyau. In ka fahimci wannan muƙaddima, don Allah ya yarda ka fahimci kashi 20 cikin 100 na matsalolin littafin. Wato na gane littafin. Ya ce mushiran bi fiha, duk inda ka ga fiha a cikin muktasa. Mushiran ina mai nuni da fiha da fiha, wato a cikinta. In ka gana ce fiha, duk inda ka ga fiha, in dai ba ana magana ba ne akan wata mata, to lil mudawwana yana nufin mudawwana. Inda ka samu fiha, to mudawwana. Inda ka ja ce fiha, to wannan bayanan yana cikin mudawwana. To menene mudawwana? Mudawwana wani littafi ne da ya kunso fatoyi na Imam Malik da hadisai ciki da maganganun sahabbai da kuma maganganun manya-manyan tabi'ai. An gane ko? Wannan littafi Imam na Malik ba shine ya rubuta mudawwana, shi bai masanta ba. Amma almajirinsa da ake kira Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi. Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi an jingina shi ne zuwa ga utaqa, masu yanta bayi, saboda akwai wasu mutanen kirki a ƙasar Misra da ake kiran su al-utaqa, masu yantawa. Sun yanta bayi ɗaruruwa ko ma dubbai, sukan sai bayi su yanta. Mutane ne masu arziki, masu dukiya. To al'utaqi ana jingina shi zuwa gare su. Shi kansa mahaifinsa miliyoniyar zamaninsa ne, da ya rasu kuma ya gaji kuɗi mai tarin yawa, ya gina wani tarihi da ba su fai za a samu saurayin da zai gina wannan tarihi ba. Shi ne abin da ya gada na miliyoyin kuɗi, in zai yi rayuwa ta jin daɗi ba a neman ƙarin kuɗin, kuɗin kawai ya sa a gaban ke kashewa, to za su ishe shi iya rayuwarsa har ma magadansa su gaji gado. Rayuwa ta jin daɗi ta galabi zai iya yin ta. Amma sai ce wannan dukiya da na gaje ta zan yi amfani da ita ɓangaren neman ilimi. In kana jin wanda ya kashe dukiyarsa ɓangaren neman ilimi, to shi ake kira Ibn Qasim. Dan Misra ne. Daga Misra zuwa Madina a wannan lokacin in ba ka da kuɗi ba ka isa ba. Ya bar garinsu, ya yi sabon aure, saurayi ne ya yi sabon aure, ya tare da matar, ya ce mata to ke zan baki zaɓi, ni zan tafi Madina neman ilimi kuma gaskiya ba ranar dawa, za ki iya haƙura ko na sake ki ki aure? To gaskiya ban san wanne matar ta zaɓa ba, amma da ya tafi ya bata da ciki. Sai da ya shekara 18 yana tare da Imam Malik, sai ga yaro saurayi ya shigo Madina, ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majalisar Imam Malik yana karatu, ya sa mutane a zaune, ya ce a fil qaum Ibn Qasim, a cikin mutane akwai Ibn Qasim. Sai na ɗage juna kawai muka haɗa ido, suna ganin juna, ɗan ya gano lalle ga baban shi saboda kama. Shi ma uban sai tashi na rungume sai fashe mamta fihi ra'ihatal walad, sai kawai da shaƙi ƙanshin ɗa ɗin nan ɗana ne, sai kuka suka rabu. Bar Madina ba sai da Imamu na Malik ya koma zuwa ga Allah.
To shi bai sirka neman iliminsa da wani malami ba sai Imam Malik kawai. Ya yi takhasus ɓangaren Imam Malik. Shi yasa idan almajiran Malik suka yi saɓani, wanda ce Maliku ya ce kaza, wannan ya ce a'a Maliku ya ce haram ne, wani ce a Maliku ya ce makaruhi ne, wani ce a Maliku ya ce barinsa shi ya fi. To fal qawl qawl ibn Qasim, to maganar Ibn Qasim ake ɗauka a saboda ya fi su takassusi ɓangaren Imam na Malik. Bayan da ya zauna suka rabu da Imamu na Malik, aka samu da ake kira Ibn Kinana, shi ya gaji majalisar Malik, ya ci gaba da karantarwa. Shi sai koma garin su Misra, sai ci gaba da karantar da addinin musulunci. Majar Malik ɗewa sun masu, wasu koma Iraq, wasu Kairawan, wasu Misra, wasu koma Andalus da ake kira Spain a yau. To sai ga mutum ake kira Asad bin Furat, da a rubuta sunan Asad ibn Furat, sunan shi kenan, mutumin Kairawan ne. Kairawan tana cikin Tunisia a yau. To shi Asad bin Furat ya tashi takanas sai tafi Madina lokacin Maliku yana raye, ya je neman ilimi wajen Imam Malik. Da ya je sai zama irin ɗaliban nan ne, yana yawan wasu irin tambayoyi, kuma tambayoyin abubuwan da ba su faru ba. Shi kuma Imam Malik ba su irin wannan irin tambayoyi. Kamar mutum ya zo ya ce, yanzu idan mutum ya ce wa matarsa idan ba ta fi wata kyau ba sakakkiya ce, ya hukuncin wannan maganar? Imam na Malik ba su irin wannan tambayar. Me za ka ce mun idan mutum ya yi sallah a kaza da kaza da kaza, abin da bai faru ba? Kamar misali a zamanin za su to, me za ka ce mun game da mutumin da ya hau iskar Annabi Suleiman tana yawo da shi a sama, sai lokacin sallah ya yi, zai yi sallah a saman ko kuma sai ya sauko ƙasa? Zamanin su ba jirgin sama. To ba ya san irin tambayoyin. Da ma ya ce kai samarin kana san irin tambayoyi, ka je Iraki, su duk tambayin da ka musu za su baka amsa. Shi Maliku ya kance shi bai sani ba, bai sani ba. Sai bar Maliku sai koma Iraki. Ashe ya bar wani ilimi ne mai yawa, ya bar kansa, shi ya bar taron hadisan manzon Allah, ya bar fatawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, ya bar fatawar tabi'ai ma tarin yawa, ilimi mai yawa, ashe ya bari a Madina. Sai tafi inda kuma ilimin nasu yake na Madina. Da ya tafi can yana wannan tambayoyin kakalan, yana samun amsa, yana samun amsa, yana can sai wani abu ya faru, hankalin mutanen Iraq ya tashi. Ya ce wallahi sai a lokacin da san muhimmancin na san Imam Malik, ashe ya san ya kai haka, lallai na yi asara. Menene wannan ya zo ta da hankalin Iraqiyawa gaba ɗaya? Shine mutuwar Imam na Malik. Yana Iraki ya ga inda ka san a Madina ya rasu, duk musulmi hankalinsa ya tashi, kowane gida kamar annan aka yi wannan mutuwa ga ya ce na yi asara. Sai kuma lokacin sai fargajiya ce, sai ce bari ya koma Madina, zai kankan da kai ya koyi ilimin na Imamuna Malik a wajen almajiransa da suke Madina. Da ya je sai kuma dai har yanzu dai wannan abu na shi nan na wa'annan irin tambayoyin. Sai aka ce a yanzu da zai baka amsoshi na fatawar Maliku sai Ibn Qasim, domin yana rubuta fatawar Malik. Ku duba ƙarfin himma, daga Madina kama hanya, ku daga Iraki, ku duba daga Kairawan tukunna Tunus ya je Madina, daga Madina ya tafi Iraki, daga Iraki ya dawo Madina, daga Madina ya kama hanya zuwa Misra. A Misra ma ya nemi garin su Ibn Qasim, ya je same shi, ya riƙa masa wannan tambayoyi. Abu mamaki, tambayan da ya zo har wace wa Imamuna Malik bai amsa ba, sai Ibn Qasim ya amsa. Ya ce ni na yi wa Malik wannan tambaya. To ce ina ba ka amsa ne da abin da na ji a wajen shi, da kuma abin da ban ji a wajensa ba amma wani ya ji a wajensa, da ma abin da ban ji a wajensa ba wani bai ji a wajensa ba amma ya bar mana usul na fatawa ne ijtihadin kaina na baka amsa gwargwadon fahimta ta ga fatoyin Imam na Malik da ya fahimci Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gamsu, sai ya rubutu mai yawa, ya yi littafin da ake kira, ana kiran littafin Asadiyya. Wannan ma a rubuta shi. Wasu na kiran shi Masailu Ibn Qasim, wasu suna kiran shi Kitabu Asad.
Ga suna uku, ko da ce Asadiya ko Masailu Ibn Qasim ko kuma Kitabu Asad. Sai ya koma garin su Kairawan. To a Kairawan akwai samari masu hamasan neman ilimi, amma kan gaba ko wani tauraro da ake kira Sahnun. Sahnun da ya ga Ibn Qasim ake suna Sahnun, da wannan Mudawwana da ya je fara karantarwa, shugabanni suka ji ilimi, fatawar Maliku ma sai aka ba shi alƙalanci, a zama babban alƙali. Zai zauna a masallaci a cika ɗalibai, malam yana karantawa, Maliku ya ce, Maliku ya ce. A wani lokacin su ba san wai an ce Maliku ya ce a ce ina dalili. Sun san Maliku dalili ne, baya faɗa sai da dalili. To da abu yayi nisa sai Sahnun shi ya ce abin da ya hana ni ganin Maliku talauci, kun ji ku, domin mahaifina za su tafi aikin hajji, na kai shekara 18, banda kuɗin da zan ɗauki ɗawainiyar kaina, Maliku kuma yana rayu. Amma yanzu ya samu abin da ya samu, yanzu ga wannan ya zo yana karantarwa, sai ga basirar shi ta fi ƙarfin karatun da ake bayarwa a yini. Sai ya ce, aka ramka Allah, ko za ka taimaka min ka bani aron littafin na kwana kaza? Yana ganin zai iya kwafewa. An ce in yaro ya ce menene a sakar masa menene kota ko? To amma shi sai hana shi, sai hana shi, a'a, in za ka zauna a masallaci ka bar sauran mutane ka zauna. Shi kuma yana da basira sosai. To magana ta kasu gida biyu, sun ce ya haƙura ya zauna har ya sauke littafin a masallaci. Wasu sun ce a'a, bai haƙura ba, ya sa wasu yaran sa sun masa smogulin littafin da daddare yana ta kwafi, in ya kawar munzili ya ba su su mai har ya kwafa littafin gabaki ɗaya. Da ya kwafe shi gaba ɗaya sai Misira. Da ya je Misira, Ibn Qasim da ya ga himma yaron nan, kullum yana karanta izu 20 cikin Qur'ani tilawa, amma da ya ga himmar yaron nan sai ya rage tilawa suka koma izu 10 10, ya ba shi lokaci ya rinka ba shi fatawa. Sai zama wannan fatawa da aka duba akwai kurakure, sai ya rinka gyara kurakure, rinka gyara kurakure. Da aka gama sai ya rubuta wasiƙa, ya ce yaushe za ka ƙwace aka rukula tun da na gama don koma kawai yau. Ya ce to ina zuwa. Ya rubuta wasiƙa, in ka je mutumin garinku Asad bin Furat, abokin karatu na wajen Imam Malik, ka ba shi wannan wasiƙar. Ɗauka je miƙa masa, ce ka haɗa mudawwanar ka da ta wannan saurayi, inda ka ga sun ci karo to nashi ne daidai, wasu fatoyin na sauka a kai, wasu kuma na gano kuskure. Ya ce shi sam aka ja ga Ibn al-Qasim ya ji labari cewa ai Asad bin Furat ya ƙi yadda, sai ce to Allah ya ɗeba albarka ga mudawanarsa. Don ce shi ya sa ma ba ta yi wani tasiri ba, ba a ma santa ba ma kawai sai dai sunanta kawai, ya zama malamai sun kaurace mata. To wanda a taƙaice ita ce Mudawwana. Idan malam ya ce mushiran bi fiha lil mudawwana, in ne nuni na ce fiha kudu, wannan dogon bayanan ya isa mu riƙe wannan kalmar fiha lil mudawwana, to yana nuni zuwa ga al mudawwana. To mu tsaya a nan, dan Allah kai mu karatun gaba wa bi uwila. To amin amin.